Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu ‘yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo shine yadda mutum zai haɗa application na sayar da data da kuma website. Idan za ku duba, za ku ga mun yi bidiyo na ɗaya da na biyu, wannan za ku ga an rubuta bidiyo na uku. So wanda ba su kalli bidiyo na ɗaya da na biyu ba, idan kuka duba a description za ku ga mun ajiye muku link bidiyo na ɗaya da na biyu, ku je ku kalla kamin wannan. Kamar yadda za ku gani, a inda muka tsaya a wancan bidiyon, mun tsaya ne inda za mu haɗa, za mu nuna muku yadda za ku yi editing na home page ɗinku. So ba tare da ɓata lokaci ba, abin da yanda za ku yi idan kuka dawo a can inda na zo mun buɗe home page, kun ga yadda home page yake nunawa, duk da cewa yanzu na canza domain wanda muka fara amfani da shi kenan. So bari mu buɗe ku ga. To za ku ga home page ya nuno muku kamar haka, haka ya nuna muku. To abu na farko wanda za ka yi shine idan ka koma can cPanel ɗinka, kamun a fara editing na home page zan nuna muku yadda za ku yi adding na logo. Yanzu kamar yadda za ku ga nan, ga wani logo na a nan wanda yake fitowa. To kun ga kuma wannan ba logon ku ba ne. To yanda za ku yi ku sa naku icon shine idan kuka zo cikin cPanel ɗinku, kuka zo kuka yi locating na file manager, kuka buɗe public_html. Yanda za ku yi shine za ku zo ku shiga assets, wannan kenan. Idan kuka buɗe assets sai ku yi locating na img, ga nan ƙasan image. To idan kuka taɓa zai nuna muku option kamar haka. Abin da za ku lura da shi shine za ku ga wannan favicon da kuma wannan logo dark da kuma wannan logo icon. To yanda za ku canza shi shine za ku zo wannan favicon shi ya fi zama most important a canza. Yanda za ku zo shine za ku zo za ku fara yi holding na ɗora hannunku akan sunan, sai ku taɓa rename. Idan kuka taɓa rename sai ku sa wata alama wadda za ta sa cewa kun canza sunan kenan. Kun ga na ƙara dot a kan shi. So ga nan na yi rename. To sai ku je ku yi uploading na hoton da kuke so ku sa na icon ɗinku. Idan kuka zo kuka taɓa upload, zai kawo ku waje kamar haka. Sai ku taɓa select. Sai ku je duk folder da kuka san kun ajiye wannan hoton da za ku sa icon, sai ku je ku nemo shi. Bari in je cikin gallery. So ga nan. So ga nan kun ga ya buɗe. To yanda za ku yi, misali yanzu kun ga favicon shi zan canza ko, to zan yi rename ɗin wannan sunan. Kun ga yanzu wancan na ƙara mai dot daga ƙarshe ya canza kenan. To zan yi rename ɗin wannan hoton da na ɗauko. Zan goge sunan shi duka. Sai in sa favicon, sai in sa favicon.png. Kun ga dan haka za ka zo sai ka taɓa rename. To da zaran ka taɓa rename sunan ya canza. Sorry. Wani ya kira ni, network ɗin ya yi slow. To idan kuka zo kuka sa ka canza sunan, ka rubuta favicon.png, za ka ga sunan ya canza. To sai ka zo wannan wanda ka ƙara ma dot ɗin nan, sai ka goge shi, ka yi delete ɗin shi. To da ka yi delete ɗin shi, wannan shi kenan, wannan shi zai maye gurbin wancan. Haka za ka yi wannan logo dark ɗin da logo icon duka, haka za ka yi. Duka hoton da ka ɗauko kawai za ka canza mai suna ne, ka sa mai irin sunan da ka gani a nan. To shi ne kawai abin da za ka yi, ka gama canza logo. Yanzu an abin mu koma ne, za ku ga wannan hoton shi ne zai hau kan logo. Bari mu je mu yi refresh mu ga.
Sorry. Dan jira, wayan network ɗin yana slow ne, wayan yana slow. To yanzu bai hau ba, amma dai zuwa anjima idan na yi refresh ɗin zai hau. Idan kuka haka za ku ga duk sun canza. Sai kuma abu na gaba da za mu yi shine editing na home page ɗin kasalin in yanzu kamar yadda za ku ga nan an rubuta "Welcome to Coolest Hub". Ga ya nan. To abin da za ka yi shine sai ka koma can cikin cPanel ɗinka, can file manager. So idan ka shigo public_html ɗinka ka buɗe shi, idan ka duba za ka ga ga wani folder na index.html, ga wani file nan. To wannan file ɗin shine home page. Yanda za ka yi, in ka ɗora hannunka a kai ka dafe, za ka ga za ka zo ka shiga nan edit. Idan ka shiga edit, sai ka zo nan ka yi taɓa edit, ka yi confirming. To zai buɗe ma feji kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine za ka lura da kyau tun daga farko. Tun daga farkon abin da ake rubutawa sai ka duba da kyau za ka gani. Misali, farko inda aka rubuta description content, ga ya nan. Description content. Za ka ga an rubuta Coolest Hub, keyword Coolest Hub. To duk inda ka ga an rubuta wannan Coolest Hub ɗin sai ka cire, ka canza, ka sa sunanka. Kuma ka lura da kyau, waɗannan column ɗin na sama kada ka yarda ka taɓa su. Idan ka taɓa su ka riga iya rubutun da yake ciki kawai shi za ka canza. Wannan A24 data. Shikenan, sai ka zo ƙasa, ga ya nan A24 data. So ga nan duk inda ka ga an rubuta wannan Coolest Hub ɗin, za ka canza sunan ka dawo da shi zuwa sunanka, sunan a website ɗinka kenan. Haka za ka yi ta yi, ka yi ta scrolling ƙasa, za ka ga, za ka yi ta gani wuraren da aka sa sai ka canza. Sai kuma abu na biyu da nake so in gwada, bari in saving sai in koma. Wanda a wancan bidiyon za ku ga mun taɓa continue, mun taɓa login ko register, amma bai wuce mana ba. To bari in je ku gani. So yanzu ga nan yayi, bari in je in gwada muku ko da kun ga bai ba inda abin da za ku gyara idan kuka je wajen editing na home page ɗin. Ko da kun zo ya nuna muku irin yanda ya nuna min a bidiyo na farko, ga wani waje nan Coolest Hub, zan cire shi in sa A20. Duk inda aka rubuta wannan sunan sai ka cire ka sa naka. Bari in je ƙasa in nuna muku abin da nake so in nuna muku. To ko da kun zo kun ga bai nuna muku ba, idan kuka zo nan wajen sign up ɗin nan, za ku ga nan wajen register ɗin ba buɗe ba, ba rubuce yake ba, ko kuma can daga sama za ku ga ba slash register aka sa ba, wani rubutu za ku gani daban, ko slash homepage, sai ku canza shi kawai ku dawo da shi register. To idan ka zo sai ka duba da kyau, duk inda ka ga wannan sunan wanda ba naka ba sai ka canza shi ka dawo zuwa sunanka. Kaga kamar nan inda nake muku magana nan, za ku ga inda aka rubuta sign up, Register, login, login. To nan za ku duba, in kuka zo za ku tarar da ba haka ne aka rubuta ba, sai ku canza shi ku dawo da shi register. In kuka yi locating ɗin number shi, za ku ga cewa 134 ne. Ga ya nan. Za ku ga 134 ne. So shine kuma yanda mutum zai ainihin saita wannan nashi homepage kenan. Yanzu bari in yi saving sai in koma can. In yi refresh, za ku ga wannan sunan ya canza. Ga nan sama welcome to. To can ban canza wannan welcome to ɗin nan ba. Ya description na canza, bari in je in canza wannan ku gani. Za ku ga yanzu yana nan wannan welcome to Coolest Hub ɗin nan. Yanzu bari in je in canza shi ku ga. Dole sai kun natsu da kyau kun duba. To kun ga ga nan. To akwai abin da na goge, kun ga abin da na goge a rubutun ya canza kala kenan. To shi sai ku lura da kyau kada ya zan kasance kun goge wani abu wanda bai kamata ba. Yanzu bari in koma in yi saving sai in je in duba ku ga. To kun ga, bari in yi refresh. To kun ga ga yana refresh ya koma welcome to A data. Ga nan ya koma welcome to A data, A24 ne sai na rubuta kawai A data. To kamar haka ne, haka za ku yi updating, za ku yi canza homepage ɗinku ya dawo naku. So da yake bana son bidiyon ya tsawo, duk da haka ya kai minti 13. Wannan shine kenan yanda mutum zai saita homepage ɗin, wanda mutum zai saita homepage kenan. Sai kuma bidiyon da za mu yi gaba shine yanda mutum zai control, zai saita admin dashboard ɗin shi kenan. Kamar yadda za ku gani, idan ka rubuta slash admin, idan ka rubuta slash admin zai kawo ka admin kenan, admin dashboard. So kun ga ga ma nan hoton da na sa, kun ga har ya hau, ga nan ya zo. To a taƙaice kenan. Idan muka haɗu a bidiyo na gaba, zai muku bidiyon yanda mutum zai saita dashboard ɗin shi, yanda mutum zai dinga control na admin dashboard ɗin shi. Na gode sosai. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai ƙoƙari ka danna like kuma ka danna alamar share, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana.